Shi nake ta jira ya zo ya fita, ina son in je gidan biki, wallahi gidan bikin da ne. Ka san yanzu biki na yamma. Allah dai ya kawo min shi. Kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam mai gida.
Ah, ai ko bai ke tsaye zama bai ganki ba.
To, mai gida lafiya?
Tashi.
Mai gida lafiya, ka sa na ajiye mu dubin.
To kin san me yake faruwa?
Menene mai gida?
To, ne ya same ni nake gaya miki, wallahi bikin wata babbar ƙawata ne za a gaya miki a nan mai mujiya. Ba cikin jakakkunan naki ki ara min guda ɗaya.
La ilaha illallah mai gida.
A'a, da Allah saurara. Ki saurara dan Allah.
Tam.
Ƙawata ce za ta yi biki. Kuma lokacin da muka yi bikin auren mu da ni da ki ma sun zo sun ba da gudunmawa. To kin ga ko dole
Ina son zan fita mai gida, kuma yanzu ka ce in baka takalmi da jaka zaka saka ka je gidan biki?
Har da mayafin ki ma wannan jan da na siyo miki na ranar ɗin nan. Saboda haka shi ma ni ma sai kin ba
Yau na shiga uku da katon banza, bari da in baka mai gida.
Ke in za ki zage ni ki dinga cewa ƙatuwar banza, kai ki ƙara cewa ƙaton banza.
Saboda me kana mijina in ce maka katon banza, ai ita ba wani namiji na ne kai.
Ni abin da nake so zan je biki ne na fita kunya. Saboda haka maza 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 wannan jan gyalan nan da wannan jan jakan nake so a ara min to match. Ki ara min jan jan bakin ki saboda
Hada janjan baki mai gida, in sa janjan baki in dinga fita ana cewa mijina da janjan baki, ni ma da janjan baki mai gida.
In ban da abinki me kike gudu?
Kuma ba haka ne ba.
A'a, wannan jan jaka.
Wani irin jajjaka mai gida?
Ga jan mayafin nan.
Wani irin abu ne haka? A'a a'a mai gida, a'a mai gida, a'a mai gida, ba zai yi wa ɗauki abin saka ba, kai ma ka saka shi mu fita ta yi.
A'a, to kuma me da mun yi anko?
Duk da mun yi anko, a'a mai gida ni dai ya za ka dinga zamun surutu a layi ye.
Duk fa ɗaya ne fa, ke ma kin sani wai makafi sun yi dare. Saboda haka ki banni in tafi wajen.
A'a mai gida ni ni ba wani jan baki mai gida, ni dai jan baki ya za ka ga a'a ni mai gida gaskiya.
Ɗauko min jan bakin
Gaskiya mai gida ta yaya? A'a ni dai mai gida.
A'a ke ke za mu fito ɗaki.
Haba. To mu fita mana mai gida, aka saka janjan baki in saka ni ma ina ba zai yi ba mai gida. Ni dai gaskiya mai gida a'a.
Ni ai ba na son biye miki a ɗaki ne kan mu je garin kokowa mu fasa wannan
To mu fita, mu fita ba komai. Amma dai ni ba zan baka janjan hijabi ma ta ka jaka da abu ka fita da shi zaka ce zaka je wani biki ba.
Na san ciwon kuɗi Haba, haba baby, haba eh baby ta. Me haka mana? Ni da ke fa ɗaya ne fa.
A'a ni dai mai gida za ka sa jajjaka in sa jajjaka da takalmi kuma ka saka har kana an baka
Dindin ne fa da dunduniya fa. To kuma menene? Wani abin sabon wani abu ne ke a tattare da ke.
Mai gida.
Ni da yanzu taimaka ƴar hodan nan dan Allah da ɗan janjan bakin nan in samu jin fita kunya wa'annan ƙawayen nawa. Saboda wannan biki ne na gugar jigida, biki ne na
Da ni da kai a cikin gida ba sai ka je ka goga da matan waje ba.
A'a ha, ke kin ji ki ke kuma da wani zinar zance.
Ba zinan zance mai gida, gaskiya nake gaya maka.
Ni dai dan Allah dan Annabi ki taimaka. Kin ga fa ina lallaba ki ba, kai ki sa fa in bijire, billahi lazi na bijire gidan ne ya mana kaɗan.
Ina ni ina bijire mai gida kana mai gida in bijire maka, a'a mai gida.
Sai mun fita har junction ɗin titi. To ni dai ɗauko min hoda da jan baki.
Ina. Ni fa ba zan baka ba.
To yanzu me kike nufi da ni?
Ta yaya za ka ɗauki jajjaka in saka ka fita da ita, ni ma in saka in fita da ita mai gida?
So kike yanzu kin mun coci zuwa wannan bikin? Ki jawo min abin faɗe a gari?
Ba fa za ka ji shi ba. Ba mu zo mu haɗu mu je abin faɗe ni da kai a cikin ɗaki.
Bayan ana bi na bashin kuɗin biki kuma an mun kai da halin ka ranar biki na, kuma ki zo ki ja a zo ana cewa za a dangana ni ga kotu, ashe ba soyayya tsakanina da ke kenan.
Mijina ne fa kai, me haɗa ka da shiga cikin mata?
A'a to kuma menene lokacin bikin gida ko ba haka ba ne, saboda haka an ci alama a kura aniyarta.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne sai ka shigo da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan.
Wallahi ba zan turo ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Hada-hada, kowa na hada-hada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta wa awarwasa, Allah ya gafarta masa, Allah ka sanya masa, Allah ka yafe dukkan zunubansa. Ubangiji Allah ka albarci ƴaƴansa, Allah ka shirya masa su, Allah ka shirya ta mana su. Ubangiji Allah ka masa rama, Allah ya sa rayu da fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallama. Ina mai miƙa ta'aziyya ta ga ƴan uwa da abokan arziki da dukkan ƴan ƙungiyar Kano na ƙasa baki ɗaya da kuma na jihar Kano gaba ɗaya. Ubangiji Allah ka share makokinsa, Allah kuma ka yafe mai dukkan zunubansa. Ubangiji in kuma ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, mu ma mu tayi cikin imani. Wassalamu alaikum. Ni ne mai yi muku ta'aziyya, Baba da Baran mai garin daɗin kowa. Allah ya gafarta masa.